Sabuwar hanyar da za ku samu kuɗaɗe da wayoyinku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo mana da sabuwar hanyar da za ku samu kuɗaɗe ta hanyar amfani da wayoyinku. Wato wannan hanya hanya ce ingantacciya wacce ba ta buƙatar ka sanya kuɗi domin ka samu kuɗi. Aiki kawai za ka yi sannan kuma su biya ka. Kafin na nuna muku yadda za a yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka danna mana sharing sannan ka yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Da farko link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Idan aka ce description shine idan kuna kallon wannan bidiyo sai ku danna kan sunan bidiyon nan kenan, sai ku danna kai. Bayan kun danna za ku ga wannan alama, wato inda aka rubuta ga link ɗin, sai ku danna wurin. Bayan kun danna, nan take za ku ga ya kawo ku wannan waje da kuke gani. Wannan wani application ne wanda da shi ne za ku na samun kuɗi kuma za ku na iya samun kuɗaɗe muddin kuka tsaya kuka yi aiki da shi. Ba sa buƙatar wani ko dole sai ka inviting, kawai aiki za ka yi a cikin wannan application sannan kuma ka samu kuɗi. Haka zalika wannan application ne da mutane da yawa suna ta amfani da shi, wanda ta yiwu a cikin ku wasu sun yi amfani da shi kuma sun samu kuɗi. Sai da na yi bincike a kansa sannan na kawo na ga ingancinsa sannan na kawo domin kuma ku amfana. To da farko bayan kun danna link da yake ƙasan bidiyon nan, wato description, sai ku zo zai kawo ku nan, sai ku danna download now. Bayan kun danna kamar haka zai kai ku Play Store. Daga nan sai ya ba ku dama ku yi downloading ɗinsa. Sai ku yi downloading. Bayan kun yi download sai ku danna open kamar haka. Daga nan sai ku jira ya ɗan gama loading. Bayan ya ɗan gama loading za ku ga ya kawo muku wannan wuri kamar haka. To daga nan sai ku yi cancel na nan wurin sannan sai ku yi agree a wannan wuri. Haka zalika zai kawo ku nan ku zaɓi yaren da kuke so, nan ma sai ku yi agree sai ku yi save. To daga nan application ɗin zai buɗe cikinsa kamar yadda kuke gani. To da farko abin da za ku fara yi, sai ku danna nan inda aka rubuta me. In kuma kai tsaye ne ma ya kawo ku inda ku register, to shi kenan. Amma idan bai kawo muku ba sai ku danna nan inda aka rubuta me. Idan kun danna zai kawo ku nan login, sai ku danna. To daga nan zai kawo ku wannan wuri, sai ku zaɓi ɓangaren da za ku yi register, ko ku yi da Facebook ko ku yi da Gmail. Amma abin da ya fi ku yi amfani da Gmail, wato wannan na biyun kenan, sai ku danna kansa. Bayan kun danna zai kawo muku jerin Gmail ɗinka, sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka yi register da shi. To daga nan shi kenan account ɗinka ya hau. Nan take za ka ga sun baka coin 30,000, wanda wannan coin ɗin shi ake converting ɗinsa ya zama kuɗi, za su tura maka shi a matsayin dala. Daga nan kai kuma dala sai ka mayar da ita zuwa account ɗinka na naira. To za su baka coin na 30,000, guda 30,000. Sannan hanyoyin da ake samun coin da wannan hanyoyin da ake samun coins ɗin point ɗin da wannan application suna da yawa, ko in ce hanyoyi kamar guda uku ne. Hanya ta farko shine ta hanyar karanta littafi a cikin wannan application. Wato akwai littattafai da yawa a cikinsa, za ka na bi kana karantawa. Kowane littafi idan ka karanta akwai coins da za ana baka, ko in ce akwai point da za ana baka. Haka zalika akwai hanyar inviting, za ka iya inviting wani ya zo ya register. Idan ya register nan ma akwai point da za a baka. Sannan akwai hanyar da za ka danna, akwai wani hoton coin da za ka ga ya fito, za ka danna kansa, shi ma za ka zo za ka samu point. Haka zalika akwai wata hanya wanda ita ma kullum suna baka wani point. Sannan akwai hanyoyi da dama da ake samun point point a cikin wannan, ta hanyar ganin bidiyo ne, ta hanyar downloading wani application ne, ta hanyar kallon talla ne, duka dai akwai su. To yanzu zan nuna muku wasu daga cikin hanyoyin da za a samu kuɗin. Yawwa, ko in ce za a samu point ɗin. So da farko bayan ka gama register kamar nan sun baka point 30,000. Ni da ke na ɗan yi wani abu ne shine suka ɗan bani wannan point shine ya ƙaru, amma 30,000 za ka ga sun baka point ɗin. So sai ka zo ka danna nan inda aka rubuta home, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, to wannan abubuwan da kuke gani wannan, amma application yana da ɗan talla, to za ku na iya cancel idan tallar ta fito, wanda tallar kuma idan kuka ga wata ita point za su baku. So wannan abubuwan da kuke gani gashi nan, wannan su ne littattafai wanda za ku na iya zuwa ku karanta kuna samun point, ga su nan da yawa, sai ku zaɓi wanda kuke so sai kuna karanta. Kullum za ku shigo za ku na iya karantawa. Yanzu idan ka shiga ka karanta wannan ka samu, in ka fito ka karanta wannan ma ka samu, wannan ma haka. Sannan kuma kullum ma idan ka shigo cikin application ka fita, nan ma akwai point ɗin da za su baka. Yanzu mu fara da wannan na farkon, za mu danna kansa kamar haka. Bayan mun danna zai kawo mu nan wurin, so sai mu danna start reading. Sai ka danna start reading, sai ka yi reading ɗin, sai ka dinga karanta littafin. Akwai point da za ka ga suna baka. So amma zai iya yin duhu saboda ba sa so a yi screen recording na nan wurin. So idan ka danna shi kamar haka zai nuna ma wannan. To daga sama nan akwai point ɗin da za ka na gani gashi nan. Sannan akwai wani abu da zaka na gani yana zagayawa yana zagayawa, da zarar ya gama zagayawa za su baka point. Abun yana da yawa, wato rubutun yana da yawa, sai kuna bin sa a hankali har sai kun karanta. To daga nan in kuka gama na point na karatu, to nan za su sa muku point ɗinku a cikin dashboard ɗinku. Sannan akwai hanya ta biyu, shine wannan abin da kuke gani irin wannan da su wannan da su wannan, to su ma kullum idan kun shigo za su na baku shi.
Yanzu misali idan ka danna kan wannan, to za ka ga
There are so many mobile games out there, but only
Yauwa, akwai talla cikin application ɗin. Idan kun danna lokacin za ta kai ku sai kun kalli bidiyo. So shi yasa na ɗan tsayar da bidiyon. Yauwa, yanzu kun ga na danna wannan abun, sannan sun bani point 130. Sannan idan muka duba point ɗin, shine za ku ga abin da kake da shi a ƙarƙashin wannan point ɗin. So yanzu point ɗin da nake da shi 30,000 da wani abun shine wannan 0.03 dala ɗin. Da point nawa ai 30,600 da wani abun, sun ƙara min wannan. So na samu wannan kenan. Sannan ga shi saura guda biyu, shi ma wannan zan iya danna kansa. Idan na danna kansa, to ga shi sun bani point guda 132. To wannan kenan, shi ma wannan zan iya dannawa, shi ma su bani point. To wannan shi ma hanyar da aka sake tara point ɗinka ne. Sannan sai hanya ta gaba shine hanyar inviting, wato ka gayyato wani ya yi rijista domin shi ma su baka point ɗin. To yanda za ka yi kuwa shine za ka zo nan ne inda aka rubuta inviting, ga nan, sai ka danna wurin. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan wuri. To duk mutum ɗaya idan ka inviting ya zo ya rijista, za su baka wannan point ɗin 188, ok, 180,000 za su baka. So sai ka danna nan inda aka rubuta "click here to invite", sai ka danna wurin. Bayan ka danna wurin, daga nan zai kawo ka wannan wuri. To sai ka yi copy wannan message ɗin. A ciki akwai link, duk wanda ya shiga link ɗin ya je rijista za su baka wannan point ɗin, wanda idan ka tara shi ka ga point ne mai yawa wanda zai iya baka damar da za ka samu daloli a cikin wannan application mai yawa. Sannan akwai hanya ta gaba, shine idan ka shigo gun da inviting ɗin, sai ka duba daga nan inda aka rubuta offer, sai ka danna shi. Bayan ka danna, to ga point da suke ba da a kowace rana. Yanzu wannan day one sun ba da 250, ga shi nan. Day two gobe idan ka shigo ka danna receive, za ka ga sun baka 500. Day three za su baka 500. Day four za su baka 700 ko in ce 800. Sai day five shi ma haka, sai day six, day seven, sati ɗaya ne za su baka wannan. Bayan sun gama baka, to idan satin ya ƙare za a sake dawowa daga day one, day two, day three har ya zuwa nan. So shikenan, yanzu idan ka haka point ɗinka zai taru. So sannan idan kuka duba daga nan inda aka rubuta nan ranking nan, akwai abubuwa daban-daban a cikinsu wanda za ku iya tara point da yawa a cikinsu. Idan kuka danna nan inda aka rubuta me, to a nan za ku samu wajen da ku yi redeem na wannan point ɗin naku. Sannan akwai invitation code wanda idan mutum ya register zai kwafo ya zo ya sa. Nan inda aka rubuta invitation code, idan kuka danna inda aka rubuta me, sai ku danna wurin wajen invitation code, sai ku sa code ɗin, sai ku sa code, sai mutum ya sa code ɗinku wanda aka yi register. Idan ma bai sa, in dai ya amfani da link ɗinku, to babu matsala. Daga nan idan za ku yi redeem na point ɗin ku idan ya taru, za ku danna nan inda aka rubuta redeem ne kamar haka. Bayan kun danna, daga nan zai kawo muku waje wanda a nan zai ba ku dama, amma akwai talloli da za ku iya. Akwai talloli, shi yasa kuka ga ina ɗan tsayar da wannan ɗin, amma akwai wannan tallolin da kuke gani shine zai na ba ku damar da za ku na samun point point a ciki. Yanzu kun ga wannan point da nake da shi guda 30,000 da wani abun, kun ga ga adadin abin da yake 0.04 haka yake. To haka zai na taruwa. Idan aka tashi yin redeem, za a danna nan wurin ne sai redeeming ɗinsa. Kun ga kada misali ku ga wannan adadin point ɗin, sannan ku ga abin da aka ɗan samu kaɗan. To kar ku damu, ai point ɗin kun ga 30,000 suka ba da kyauta. So idan ka invite mutum ɗaya ma, kana da point wajen 100,000 da wani abu. To kaga in dai aka invite sosai za ka samu point. Sannan idan ka je kana karanta littattafan nan, nan ma akwai wanda aka iya samun point sama da dubu, 5,000, dubu nawa duk za ka iya samu. Kun ga idan kake bin su a hankali, to insha Allah in dai ka dage yanayin aikin ka dai, idan ka dage, to za ka na iya withdraw a cikin wannan application. Idan kuma ka yi inviting, shi ma za ka na samu. Sannan adadin yanayin yanda kake inviting, adadin yanda za su na ƙara maka point ɗin naka, kana zuwa level level haka har ka tara point mai yawa. To wannan dai shine hanyar da za ku bi domin ku na samun kuɗi da wannan application, kuma hanya ce ingantacciya wanda idan tabbatar da aikinta sannan na kawo. Na san kuma wasu daga ciki suna amfani da ita, amma duk da haka ga waɗanda ba sa yi ya kamata su fara. Saboda a wannan lokaci samun kuɗi da wayoyi hanyoyi ne da ake ta samun kuɗaɗe da wayoyi. In dai kana da waya, to ya kamata a ce kana ɗan samu da ita. Da fatan an fahimta. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo, description na wannan bidiyo kenan. Na gode. Allah ya ba da sa'a.